Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Mahangar Matasa. Shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga kafafen sada zumunta na wannan tasha ta Africa TV 3, dandalin Facebook, Instagram, Telegram da kuma shafinmu na YouTube. A dukkanin waɗannan wurare ana sanya wannan shiri na musamman inda ake tattaunawa a cikinsa game da al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma, muhimman al'amuran da za su kyautata yanayinsu su kuma samar da ci gaba mai inganci a tsakaninsu. Shirinmu na yau zai mai da hankali a kan wato maudu'in da ke da alaƙa da alaƙar iyaye da 'ya'ya tsakanin jiya da yau, ko in ce alaƙar iyaye da 'ya'ya a yau. A tare da ni ina tare da manya-manyan baƙi guda biyu, wato Dr. Nafi'u Salis Adam da kuma Malam Ammar Isa Nuhu, waɗanda za su kasance tare da mu a cikin wannan shiri. A manya-manyan baƙi, ina muku barka da kasancewa tare da mu. Masha Allah, barkanmu dai. A kai tsaye a gurguje, a Dr. Nafi'u Salis Adam, a wani tsokaci za ka yi mana akan wannan maudu'i na alaƙar iyaye da 'ya'ya a yau?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Idan aka ce alaƙa da take tsakanin iyaye da kuma 'ya'yansu tsakanin jiya da yau, to alaƙa ce da ya kamata mu duba ta ta ɓangarori da dama, kuma abu ne da yake da faɗi. Na farko dai mun riga mun sani cewa Alƙur'ani mai girma bai ƙyale wani abu ba face sai da ya bayani a kansa da kuma yadda za a gudanar da shi da kuma yadda zai kasance. Da haka Musulunci ya tsara mana komai na cikin rayuwarmu. Shi sa ma Allah a cikin Alkur'ani yake faɗa cewa hatta rayuwar gabaki ɗaya komai Allah ya riga ya tsara ta kuma ya faɗi yadda zai kasance. Da haka alaƙa da ake magana tsakanin iyaye da 'ya'yansu alaƙa ce da mun tuni da Alkur'ani ya riga ya gaya mana, wadda take da alaƙa na cewa su iyaye a matsayinsu na iyaye, kuma a matsayinsu na jagorori, kuma a matsayinsu na wanda suka haifo mutum zuwa wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta, an sallaɗa wa shi ɗa a matsayin cewa dole ya musu biyayya, dole ya musu biyayya a kowane irin hali ya kasance, sai dai in abin da suka saba wa Allah da manzansa a cikinsa. To da haka wannan kai tsaye ba wani abu ba ne ba illa kawai yanayin yadda Alkur'ani ko Musulunci ya gaya mana cewa za a yi wa iyaye biyayya ta kowace fuska, sai an girmama su. Iyayen nan sun kasance musulmi ne ko kuma wanda ma ba musulmi ba ne, shi ɗa musulmi ne, to akwai yadda Musulunci ya ba da dama kuma ya ginda ya sharɗan yadda za a mu'amalance su da kuma yadda alaƙa za ta kasance tsakaninka da su. Da haka.
Afwan Malam Dakta, bari in koma zuwa ga Malam Ammar Isa Daud. Malam Ammar Isa Nuhu, kaji bayanin da malam ya ɗauko. Kusan za mu iya cewa watakila al'amarin da yake da alaƙa da wato yanayin yadda rayuwar iyaye da 'ya'ya take a yau, watakila abin za a iya cewa yana farantawa kuma za a iya cewa yana bakantawa. Shin yaya rayuwar take tsakanin iyaye da 'ya'yansu a mahanga ta magabata?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alaƙa da ke tsakanin iyaye da 'ya'ya a mahanga ta addini alaƙa ce babba mai matsayi sosai. Da haka Allah yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa qul lahumu qawlan karima. Iyaye za a musu biyayya ne ko da sun girma, to ba za a gaya musu kalma ko da uff, ma'ana ko da wani kyara ko jin wani ƙaiƙayi a rai ko wani ɗan tsaki haka ba za ka musu ba. Dole biyayyan nan dai ita ce za a yi. Haka ma hadisi ya zo cewa wani aiki ne ya fi soyuwa wajen Allah, hadisi Abdullahi bin Mas'ud, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallah a farkon lokacinta. Aka ƙara tambayar manzon Allah, manzon Allah ya ce yi wa iyaye biyayya. Wannan Qur'ani da hadisi kenan akan alaƙa da ke tsakanin iyaye da 'ya'ya. Haka kuma magabata za ka duba yadda suke tarbiyyanta 'ya'yansu da kuma nuna suke ba da muhimmanci wajen tarbiyya ga 'ya'yansu, duka domin bin umarnin da Allah ya yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, domin dai a sami alaƙa mai kyau tsakanin iyaye da 'ya'ya.
In ka duba misali kamar akwai Haruna Rashid, ɗaya daga cikin magabata, ya taɓa tura ɗansa wajen wani malami da ake kira Al-Asma'i domin ya koya masa karatu da ladabi. Rannan Haruna Rashid ya zo wucewa sai ya ga shi malamin Al-Asma'i yana alwala. Ɗan nasa ya zuba masa ruwa, shi kuma Haruna Rashid yana wanke ƙafarsa. Da Haruna Rashid ya zo sai ke cewa ai bai kamata ba, na turo shi ne don ka koya masa ladabi da biyayya, amma ya za a yi yana zuba maka ruwa kai kuma kana wankewa? Kamata ya yi shi ɗan ya zubo maka ruwa da hannun dama ya wanke maka da hannun hagu. Duka wannan yana nuna maka yanayin yadda alaƙa take tsakanin iyaye da 'ya'ya da kuma har malamai.
Wato kamar hanya ce ta horarwa da kuma tarbiyyantarwa ta inda za a hori yaro. A Dakta, idan na dawo gare ka a dai wannan gaba, a yanayin yadda ake nuna mana yadda wato iyaye suke tarbiyyantar da 'ya'yansu a mahanga ta magabata, za a iya cewa kamar hanya ce wacce take ta horo na musamman wanda a yanzu ba haka abin yake ba. Shin zamanin da ya canja ne ya sanya iyayen suka ga cewa yaran yanzu lallaɓa su ake ba horonsu ake su zamanto jajirtattun 'ya'ya ba ko kuwa?
To, abubuwa ne rayuwa yanzu sun canja da yawa, wanda canjawarsu ya sa hatta irin waɗannan harkar da ya shafi harkar tarbiyya ita ma ta canja. Domin iyayen da idan muka lura da su cewa za ka ga mutum yana ɗaukan ɗansa a matsayin ɗansa kuma ya dinga mai waɗansu abubuwa wanda idan ba zurfin tunani kai ba sai ga ma uwa baya son sa. Wannan ba komai yake nuna wa duniya ba sai domin me ya ga gabansa ya zama cewa ingantacce kuma nagartacce, ya ɗora shi akan tarbiyya wadda take mai kyau. Sai ya dinga mai abubuwa uwa baya son sa. To sai ka dinga ganin wata irin alaƙa wadda a lokacin sai ga uwa ba son sa yake ba, amma kuma me a batini alaƙa ce wadda take mai kyau wadda yake tarbiyyantar da shi kuma yake ɗora shi akan hanyoyi wanda yake masu kyau. Amma kuma yanzu ba haka ba ne ba. Yanzu yara da iyaye, waɗansu daga cikin iyaye, dan ba zan ce duba, waɗansu daga cikin iyaye za ga soyayyar da suke nuna wa 'ya'yansu hatta kai ga cewa ma uba ko uwa ya zama uwa bawan ɗansa. Saboda me? Saboda ga uba ba zai iya wa ɗansa faɗa ba, zai iya tsawatar masa ba. Uwa ba za ta iya wa ɗanta faɗa ba, ba za ta iya tsawatar masa ba, ko namiji ko mace. Har ta kai kawo ma cewa za ka tarar yaro a makaranta zai wani abu da za a ladabtar da shi, in kai shi ne kuma makarantar nan da a tarbiyyantar da shi, amma uba ko uwa ne za su je su ce me isa aka dake shi ko me isa aka yi mai faɗa.
To za mu zo kan ita ma wannan gabar insha Allah ta'ala domin ƙara samun wani cikakken bayani akai. Malam Ammar, ka ji bayanin da Dakta ya koro wanda kusan kamar ƙarfafawa ne akan bayanin da ka ɗauko. Idan muka ƙara duba batun abin da ke da alaƙa da kamar haƙƙoƙi na 'ya'ya akan iyaye da kuma haƙƙoƙin iyaye akan 'ya'ya, watakila abu ne wanda yake mai faɗi da za mu so a ce mun taƙaita shi, wanda za mu so mu ji ko da a taƙaice ne haƙƙin wato su 'ya'ya akan iyayensu, tunda su iyayen ne suke a gaba kafin 'ya'yan. 'Ya'ya akan iyaye.
Alhamdulillah, daga cikin haƙoƙin 'ya'ya akan iyaye na farko akwai wajen zaɓi. Saboda gwargwadon wacce ka zaɓa wa 'ya'yanka, ma'ana in matar da ka zaɓa wa 'ya'yanka ta zama to babarsu, to gwargwadon tarbiyya da kuma alaƙa kyakkyawa da za a samu.
Na'am.
Akasin kuma haka akasin
Wato idan mai kyau ce za a samu mai kyau.
idan mai kyau ce to za a samu alaƙa mai kyau, idan kuma ba mai kyau ba ce ba, kai zaɓi mai kyau ba, kai zaɓen tumin dare ko mara tarbiyya, in ma dai ita uwar ko kuma uban bai zaɓi abokin zaman da ya dace ba, to za a sami alaƙa mummuna.
Na'am. Eh. Matsala. To Allah ya.
Shi yasa ma wani yake cewa wa awwalu ihsani ilaikum takhayyuri limajidatil araqi badin afafuha. Farkon abin da na yi muku ku ‘ya'yana shine zaɓe da ne nagari na uwa, ta yanda na zaɓo muku mace kintsatsiya wacce a gaba ba za a zage ku saboda ita ba.
Haka ne. Na'am.
Wannan zai sa ta taso ta ba su tarbiyya, in ma mijin ne shi ma ya taimaka ya ba su tarbiyya har a samu alaƙa mai kyau.
Na'am, wato kamar wannan bayanin ya yi daidai da maganar da wani mai hikima yake cewa mace kamar makaranta ce da idan ka kyautata ta to kamar ka kyautata al'umma ce gaba ɗaya.
Yawwa, al'umma ne gaba ɗaya tabbas.
Na'am, haka ne.
To wannan shine. Akwai kuma haƙƙi na biyu bacin wannan, akwai ilmantarwa.
Na'am.
Dole uba ya ilmantar da ɗansa. Ilimi kuma kashi biyu, da ilimin addini da ilimin rayuwa. Shi ilimin addini shine zai karantar da 'ya'yan su kansu san ma haƙƙoƙin iyayensu, su ba su, su musu ladabi, su musu biyayya, kuma ba za su wuce gona da iri wajen yi musu biyayya ba.
Mm. Na'am.
Sannan kuma su ba Ubangiji Allah subhanahu wata'ala haƙƙinsa, wanda shine farkon haƙƙi kuma babban haƙƙi akan kowa.
Na'am.
Sannan ko bacin wannan, shi ilimi ɗin shi zai sa in sun shigo cikin jama'a su yi mu'amala da su mai kyau, duk inda za su je za ga ana yaban su.
Mm. Mm. Haka ne.
Shi yasa za ga tarar magabata suna sa 'ya'yansu akan harka ta ilimi tun da wuri, su jawo su su yi musu nasiha.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda wannan Al'ilbiri yake kiran ɗansa Ababakarin da autuka lau ajabta ila ma fi hazzuka law aqalta ila ilmin takunu bihi imama muba'an in amarta wa in nahaita.
Mm. Na'am.
Yana kwadaitar da shi akan ka tashi ka nemi ilimi, saboda mai ilimi shine gishirin zaman duniya, shine fitila wanda zai haska wa ɗa ya shiga ko ina ya mu'amala da kowa, da iyayensa farko, iya su mu'amala mai kyau da iyayensa, su mu'amala mai kyau da 'yan uwansa, su mu'amala mai kyau da shugabanninsa, su mu'amala mai kyau da sauran jama'a gari da kuma malamansa uwa uba.
Na'am. Mm. Wataƙila kuma ya zauna da kowa lafiya kamar yadda ake faɗa.
Yawwa, zai zauna da kowa lafiya.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi a Malam Ammar. Dakta, idan na dawo gare ka a gurguje cikin daƙiƙa ɗaya, da me za ka rufe mana wannan tattaunawa ta wato alaƙar iyaye da 'ya'ya tsakanin jiya da yau?
To, abin da zan faɗa daga ƙarshe shine cewa tirren gini tirren zane.
Na'am.
Tarbiyya ba za ta samu ba sai an samu abin da yake na gaskiya, kuma abin da yake wanda Allah da manzonsa suka yi umarni a yi shi tun farkon gina ita rayuwa ta auratayya tsakanin ma'aurata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine zai sa a samu iyali wanda suke nagartattu. Sannan kuma in an samu iyali nagartattu, shi zai ba da damar a samu alaƙa kyakkyawa tsakanin 'ya'ya da iyayensu.
Haka ne.
Domin in babu tarbiyya ga yaro, babu yanda za ka samu kyakkyawar alaƙa ga mahaifinsa.
Eh. Na'am.
Sannan in mahaifi ba shi da tarbiyya ko mahaifiya ba mai tarbiyya ba ce ba, babu yanda za a yi ta samu alaƙa ko ya samu alaƙa kyakkyawa da shi da 'ya'yansa. Amma aka ce wannan gida ne mai tarbiyya, iyaye ne masu ilimi ko masu fahimta, ko gida ne wanda suke ɗalibai ne na ilimi na addini ko da 'yan boko ne, to in ka je cikin rayuwarsu sai ga rayuwa ce kyakkyawa.
Mai haske.
Saboda me? Saboda alaƙar da take, sai ka ga tsakanin ɗa da uba, sai ga uwa abokai ne.
Na'am.
To da haka wannan da abubuwa ne da yawa da ya kamata a duba, wanda alhamdulillahi sai a samu nasara a kansu.
Na'am. Eh, to Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, kusan za mu iya cewa a taƙaice mun kawo wasu bayanai da ke da alaƙa da wato alaƙar iyaye da kuma 'ya'ya a yau, wanda kuma wayannan manya-manyan baƙi suka kasance tare da mu, wato Dr. Nafi'u Salis Adam da kuma Malam Ammar Isa Nuhu, wanda suka kasance tare da mu. A ƙarshe, a nawa ra'ayin kuma da tawa shawarar nima shine yana da kyau wato musamman iyaye a lokacin harkar ɗaurin aure yanda ake wato gayyatar shaiɗan a ɗaurin aure. Wani mai hikima daga cikin matasan namu yana cewa lallai duk auren da aka gayyato shaiɗan to dole ya zo ya taya zama. Saboda haka a yi ƙoƙari a kiyaye, Allah ya sa mu dace. Sannan kuma kuna da damar ba da wato shawarwarinku ko kuma aiko da ra'ayoyinku ta hanyar rubutawa a comment section. Mu kasance tare da ku kai tsaye a comment section ɗin domin jin ko kuma ɗaukar naku ra'ayoyin a wannan tattaunawa da ta kasance a maudu'in alaƙar iyaye da 'ya'ya a yau. Kuma duka-duka da wannan ne muka zo ƙarshen wannan shiri. A madadin wannan tasha ta Africa TV 3 da kuma wayannan baƙi namu da ni da na gabatar, wato Muhammad Salih Harun, nake cewa da ku assalamu alaikum, mu kasance a wani shirin.